To shi kuma mai tambaya na gaba me yake cewa?
Mai tambaya na gaba bayan ya yi sallama da fatan alkhairi ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ya ce mi malam zai yi tsokaci akan wannan malami da ke Bauchi wanda ake zargi da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, wannan za mu iya cewa wata fitina ce wadda ta faɗawa malamai suke yi wa junansu sharri. A tun lokacin da aka yi na a Sheikh Abdul Jabbar na yi magana a kai. Amma wannan na Sheikh Idris Abdulaziz lallai tabbas ba a ji mun ce komai a kan shi ba. To ni gaskiya a fahimtar su duk a fahimta ta dukkan su biyun da Sheikh Abdul Jabbar da shi Sheikh Idris Abdulaziz ban yadda cewa kawai sun zauna ne sun yi ɓatanci ga Annabi Muhammad ba, kamar yadda wasu suke cewa ma sun zagi Annabi Muhammad. Na farko mu kalli abun da kyau, kawai usulubi ne na isar da saƙo, kowa da yadda yake usulubi na isar da saƙon shi. To in aka lura mutum wajen wato hanyar da ya bi ta isar da saƙo, sai aka ga akwai wani abu na kuskure, to ba sharri za a yi mashi ba a ce wai ya zagi manzon Allah. A'a, fahimtar da shi za a yi a yi mashi nuni. Yanzu ka ɗauka shi Sheikh Idris Abdulaziz, na tabbatar da aƙalla zai iya kai shekara 60 ko sama da haka, kuma duk rayuwarsa ya ƙarar da ita ne kan da'awa ta addinin musulunci. Haka shi ma Sheikh Abdul Jabbar, shi ma ya ƙarar da rayuwar shi kan isar da wa'azi na addinin musulunci kamar yadda mahaifinsa ya yi. To amma wani salo yanzu da malamai suke bi tun lokacin Sheikh Abdul Jabbar na ce kar a yadda a buɗe wannan ƙofai domin da an gama da shi kuma kan wani za a. Mu ɗauka yanzu irin salon da ake na da'awa, malamai sun gaza yi ma junansu adalci balle su je su yi ma wani. Za ka samu yanzu ɗan izala zai buɗe baki ya ce ɗan ɗariƙa maƙiyin annabi ne. Shi kuma ɗan ɗariƙa ya kalli ɗan izala ya ce maƙiyin annabi ne. Sannan dukkansu su kuma su kalli 'yan shi'a su ce maƙiya manzon Allah ne. Bari in gaya maka, kai ka san abin da ake kira da ƙiyayya manzon Allah kuwa? Idan fa za ka ƙi annabi, duk maƙiyin annabi ba abin da zai haɗa shi da Ƙur'ani, ba abin da zai haɗa shi da musuluncin gabaki ɗaya, ba abin da zai haɗa shi da sallah, ba abin da zai haɗa shi da azumi. Amma bambancin fahimta ne ke tsakanin al'umma. To wannan bambancin fahimta kuma Ƙur'ani na gaya maka kada wannan bambancin fahimta ya hana ka yin adalci. Yanzu matsayinka na malami mai wa'azi sai ka gaza yi ma ɗan uwanka malami adalci, to ina ake tsammani ka yi ma wanda ba musulmi ba adalci? Shi kuma musulunci ya umarce ka da wanda ba musulmi ba ma ka yi masa adalci. Saboda haka hanya ce da ta isar da saƙo, idan aka lura kalmar da mutum ya kamata ya faɗi ba ita ya faɗi ba, to ba sharri za a yi mashi ba, fahimtar da shi za a yi. Domin shi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za ka yi ma ƴamtin mutum magana, ka faɗi magana akan shi, to shi manzon Allah kuskure ne ka yi mai magana a haka. Yanzu wajen isar da saƙon inda cewa ya yi, wato ga Allah ya kamata kowa ya nemi taimako, har annabawa da mala'iku da sahabbai da kowa ga Allah ya kamata su nemi taimako. In ya tsaya iya nan saƙon ya isa. Kamar yanzu mutum ne yana so ya je sahun gaba a cikin masallaci, maimakon ya kewayo ya biyo hanyar da liman ke zowa, akwai ƙofa can, to sai ya biya riƙa tsallaka sahu yana ture kafaɗin mutane ya isa can. To ta yi wajen tsallakawa ya yi ma wani laifi, amma inda ya kewayo ta can ta waccan kofai sai ya hito bai taɓa kowa ba. Yanzu inda cewa ya Allah ne kaɗai ke taimakon kowa, har annabawa da mala'iku da aljanu da salihan bayi da sahabbai, ba mai taimakon su sai Allah, shikenan saƙon ya isa. To amma in shi manzon Allah yanzu daidai da ɗaga sauti idan ka yi a gaban manzon Allah sai ya zama sautin ka ya yi sama da na manzon Allah, sai Allah ya ce duk ayyukanka na ibada za su rushe dalilin wannan. Kaga ko sauran mutane ai ba haka ba ne, dan ka ɗaga sauti kusa da mutum ba kai laifi ba. Amma shi annabi Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an ta'bada a'malukum wa antum la tashurun. Saboda haka kenan manzo Allah shi daban yake a cikin al'umma, darajar shi ta sha daban da ta kowa. Kenan ni abin da nake so in faɗa akan wannan shine al'umma a riƙa wa juna adalci. Yanzu idan mutum ya yi magana za a zanna a kalli shin da ya zauna wannan magana wace manufa ya sa ya yi ta, me ya dosa. Na yi imani da cewa Sheikh Idris Abdulaziz ya zanna ne kawai da niyyar isar da sako, don Ƙur'ani ya zanna ma yana yin tafsirin shi ya yi wannan magana. Kenan gabaki ɗayan manufar shi isar da sako ne na addinin musulunci, amma sai ya bi hanyar da ba lallai mutane su fahimce shi ba. Haka shi ma Sheikh Abdul Jabbar zannawa yayi ya isar da sako na addinin musulunci, Amma kila ya yi amfani da wasu kalmomin da ba haka ya kamata ya yi amfani da su ba. To me ya kamace mu shine adalci. Allah cewa yi ko da kuna kiyayya kai da mutum, kai ya hana kai mashi adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Saboda haka ni haka na fahimci wannan qadiyya. Sai kuma mai tambaya na gaba shi me yake cewa?
Mai tambaya.